Wato idan kuka bar wannan sirrin, kun yi babban asara, saboda wannan sirri ne ingantacce, sirri ne mai kyau, sirri ne fiye da yadda kuke tsammani.
Ko matar take zina, ko wanda yake zina, idan ya jaraba wannan, albarkacin manzan Allah, in Allah ya yarda, sati 2 ne in babban mutum ne, in yarinya karama ce sati 1.
Akwai sirrika.
Taimako ne zan yi saboda manzan Allah zan bada wannan sirrin. Ban san ka ban kwandalarka, amma ina son ka mun addu'a, kuma ina so a yi wa Annabi salati, ina kuma so inda dama dan arzikin manzan Allah kai sharing dan al'ummar duniya duka ta karu.
Saurara, ku saurara.
Duk mutumin da ke zina yake son ya bari, ko matar take zina ake son ta bari, ko yarinyar ka tana zina ake son ta bari, ko kuma ba ta yi kana son Allah ya tsare ta kada wani ya zina da ita, to malam, jinin bushiya ake samowa.
Allah.
In baka san bushiya ba, kai tambaya. Jinin bushiya za ka samo. Duk idan za a kwanta bacci, idan tana da buƙatar fitsari ta fitsari, a zuba mata kaɗan, a ɗan daga shi a cikin buta ta yi tsarki da shi. Idan kuma kai kake da buƙatar ka bari, ka riƙa ɗiga shi a cikin ruwa kana yin tsarki da shi duk bayan sallar asubahi da bayan idan za ka kwanta bacci. Wannan ana yi tsawon kwana 7. Alfarman Muhammadu Rasulullahi, ƙaramin yaro ya bar zina, Allah zai ɗauke mai sha'awar ta gabaki ɗaya.
Saurara, ku saurara.
Idan kuma babban mace ce, ita ma ta bari, albarkacin manzon Allah. In kuma tana ɗakin mijinta, sai miji bayan sai kwanciya aure, bayan an tashi, sai ya ɗauki wannan ya zuba mata a cikin buta ta yi tsarki da shi, ya mallake ta har abada.
Allah.
Ba mutumin da zai iya zina da ita wallahi har ta koma ga Allah, sai dai idan shi da yake haƙƙinsa ce matarsa ce. Idan kuma ke ce mijinki yake zinace zinace, idan bayan kun yi kwanciya aure da shi kun tashi, kaɗan zuba mai wannan kaɗan a cikin buta, ya ɗauka ya je wanka ko ya tsarki da shi, in ya taɓa zakarin shi, albarkacin manzan Allah, sai dai matar shi ta sunna. Amma in dai ba wannan ba, gaba ɗaya gaban shi ba zai tashi ba in dai ya je ga wata mata, sai dai in matar shi ta sunna ce. Ina ma kowa fatan alkhairi.
Saurara, ku saurara.
Wallahi tallahi magabata sun sani wannan sirrin da na bada, har ga Allah, har cikin ƙirji na, tsakana da Allah yana yi, kuma ban rage muku ƙwaya ɗaya daga cikin wannan ba.
Allah.
Na bayar fi sabilillahi. Duk wanda ya gani kashi zai iya ɗauka ya taimaki al'ummar manzan Allah, to ya musu sharing. Wanda zai iya ɗauka kuma ya jaraba, ya ɗauka ya jaraba. Allah shine mai biya da mai biyan buƙata. Amma duk wanda ya gwada wannan, in Allah ya yarda, Allah zai biya mai buƙata. Ina yi ma kowa fatan alkhairi. Halifa ke magana. Ai sharing saboda arzikin Annabi da Alqur'ani. Allah ya bar mu da manzan Allah, masoya Annabi. To, assalamu alaikum. Ga wani babban sirri, za ku ci arzikin Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda na saba ba da fa'idodi. A yi wa al'umma sharing saboda kasaitar manzan Allah don kowa ya karu.
Saurara, ku saurara.
Na ba ku saboda manzan Allah. Duk wanda wannan sirrin ya zo kan shi, na bashi saboda Annabi, zai iya ɗauka ya jaraba. In kaga kayi shi bai yi ba, to daga gare ka ne, amma ba a sa Allah dole. In kai wannan zai yi kawai da izinin Allah.
Allah.
Ana nemo ganyen kalgo da namijin gora ƙwaya ɗaya tak. Wannan su ake haɗawa a dake su. Dan dambe wanda ya san yana dambe, ko kuma wanda ke buƙatar shafi na mari, to su ne zai kwaba a hannunsa tsawon kwana 7 kullum yana kwabawa, iya nan ka dakatar. Kuma in kana so, tun ran da ka haɗa shi a ran nan ana gwadawa, rana ta farkon kenan kana dake shi da ka kwaba ma hannunka, bai da wahala wannan. Wallahi in ka mari mutum zai ji ba kai ka mare shi ba, na kusa da shi ya mare shi. Zai ji wani ya mare shi, amma ba zai taba jin marin daga ina ya taho ba. Kuma in ka mari mutum zai gigice, sai dai ya fara na kusa da shi.
Saurara, ku saurara.
Wannan mujarraban ne da izinin Allah. Na baku dalilin Muhammadu Rasulullah. Kada aikata wannan da niyyar zalunci. Ina ba da abubuwa na fa'idodi don Allah, ba don wani cuci wani ba.
Allah.
Wannan idan kai kwana 7 kana turara hannunka da shi, ko kuma kana mulki hannunka da shi, ka kiyayi dukan ƙaramin yaro, ka bari sai ta ɓaci, za ka ga yadda hannun zai ja ya canza kala. To duk wanda ka buga, alfarman manzon Allah sai ya je ƙasa, kowane ne. Na baku dalilin manzon Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi. Ayi sharing dan al'umma ta karu. Allah ya bar mu da manzon Allah, masoya Annabi.